Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna A Zatona, kashi na 25. Wanda marubuciya Jidda Lawal ta rubuta muke kawo muku shi a cikin wannan channel namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Sai da na tabbatar da natsuwata ta dawo cikin jikina sannan na tashi tsaye. Duk da haka sai da na ji kamar zan kifa saboda yadda kafafuna suke rawa. Wani tire da na amsa wajen Esther mai faɗi ne ba laifi da zanen manyan jajayen furanni a jiki. A cikin jog ɗin shi na zuba zoɓon da na yi, na yanka kokomba da kankana ƙanana a ciki bayan na cire 'ya'yansu, kuma ƙananun cups ɗin jog guda biyu na kifa akan tire ɗin. Na shirya meat pie ɗin akan wani ƙaramin plate, na kawo foil paper na rufe shi, na ɗaura lemun da na amso da ruwa akan tire ɗin. Aka yi sa'a ya kwashe duka. Na ƙara duba fuskarta a cikin madubi na ga lafiya lau. Na ɗauki gyale mai ɗan faɗi na yafawar zamani. Na kawo turaren Fantasy na ƙara baɗawa a cikina. Duk wannan abubuwan da nake yi cikin taka tsantsan da rawar jiki nake yin su. Na ɗauki takalmi mai ɗan tudu baƙi na saka, sannan na ɗauki tire ɗin da wayata na fita. Akwai wani ƙaramin waje daga can gefen hostel ɗin yawancin ɗalibai kan yi karatu a ciki, musamman irin group assignment da aka haɗa maza da mata a ciki. Nan suke zuwa su yi karatu, ko kuwa idan wata ɗaliba ta yi baƙi nan take zuwa da su idan maza ne. Ni ma can na fito da rana na samu wata 'yar kwana inda babu yawan giccin mutane sosai. Na share na kuma goge kujerun da aka jera na siminti a wajen da niyyar nan zan jagoranci Muhammad idan ya zo. Lokacin da na fito waje ban ga kowa ba, da alamu a can wajen gate ya tsaya. Don haka na fara kai kayan hannuna wajen da za mu zauna na ajiye su. Sannan na taka a hankali zuwa wajen gate ɗin. Idan wani ya kalle ni a lokacin na san babu ɓata lokaci zai ce tafiyar 'yan gaci nake yi. Sai dai a zahirin gaskiya tsananin fargaba da tsoro ne suka sa nake tafiya kamar wadda take jan ƙafarta. Ban san dalilin wannan tsoro da na ji ya diran ba, amma na fi danganta hakan da cewa ƙila saboda kawai haɗuwar mu ta farko kenan yau. Na fita daga gate ɗin idanuwa na suka fara karaɗe ilahirin wajen da kallo. Ina duba gefe na na dama na hango shi jingine da motar RAV4 baƙaƙirin, sanye yake da wata jiƙaƙƙiyar ɗanyar shadda gizina ruwan ƙasa mai haske, ta sha ɗinkin sirfani na zare shi ma ruwan ƙasa babu mai duhu sosai. Takalmin ƙafar shi shi ma ruwan ƙasa ne irin flat ɗin nan na maza. Ko ba a faɗa ma ba ka san ba ƙaramin kuɗi da daraja za su yi ba. Daga inda nake babu abin da zan iya ƙarasawa game da yanayin shi, ba zan iya ƙarasta komai ba, kawai dai na san dogo ne, ya ɗan yi min nisa ban hangi komai a fuskar shi ba, musamman da yake a daidai wannan lokacin ya nutsa wayar tashi cikin wayar hannun shi sai hular kanshi kawai. Na samu kaina da taka a hankali zuwa inda yake, kaina a ƙasa. Ban iya ɗagowa na kalle shi ba saboda wani irin nauyin shi da na ji ya jiran min. Amma duk da kan nawa a ƙasa yake ina jin zafin kallon shi a cikin jikina. Sai da na fara ganin kyawawan jerin dogwaye kuma zarazaran yatsun ƙafar shi da suka yi matuƙar kyawu cikin kyakkyawan takalmin ƙafar shi. Sannan na iya ɗaga kaina a hankali da sallama. Sallama da ni niyyar yi mashi ta maƙale a maƙoshina lokacin da na ɗago kai a lokacin muka haɗa idanu hurhuɗu da shi. Fuskar shi ba ta nuna mamaki, al'ajabi ko rikicewar tunani kamar yadda na tabbatar suna zane a kan fuskata ba ɓaro-ɓaro. A tsaye take kyan maimakon hakan ma sai wani tattausan murmushi da ya bayyana a kan fatar bakin shi ya amsa min sallama, "Har kin fito?"
Na tsinci kaina da karkata kaina gefe guda cikin tsananin mamaki. Can ƙasan zuciyata ina kuma maimaita kalmar "har kin fito", ko me yake nufi da hakan? Nan na ɗan duka cike da girmamawa na ce, "Ya Bilal, ina yini?" Gaba da idanun shi fuskata suke karewa kaina kallo kamar yau ya taɓa ganina. Ya ce, "Lafiya lau Naila, ya kike?" Na gyaɗa kai kawai. Zuciyata cike da tambayoyi, yayin da gefe guda kuma na ci gaba da dube-dube ko zan hango Muhammad da nake ganin kamar mu kaɗai ne a gaban hostel ɗin, ko kuma bai zo ba ya ce min ya zo. Na furta tambayar da take ci min rai tunda na ci karo da yaya ne. Na ce, "Ko ka zo wajen wata ne a nan ko wani?" A raina na ce kowai wani auren yake nema ne. Na ɗan yi numfashi lokacin da tunanin abin da hakan yake nufi ya ɗarsa a cikin raina. Ya ci gaba da jefa min irin wannan kallon da tunda muka haɗu da shi yake jefa min, yana kuma gyaɗa kai a hankali wata. Na ɗan zare ido cikin mamaki kafin na yi ƙoƙarin mai da mamaki na na kulle. Sai an jima Janan za ta sha labari. Na ce, To dama ni ma akwai wanda na fito gani ne dama, tunda bai zo ba kuma bari in koma. Ka samu wadda ka zo ganin ta ne ko kuma kana buƙatar in dubo maka ita ne?" Idanuwan shi na fitar da wasu alamu gaba ɗaya ce, "A'a, ba buƙata, na gode, na ganta ai kuma ga ta nan a gabana." Na ɗan juya bayana cikin tunanin in haɗu da wadda take nufi dai, sai na ga wayan. Na girgiza kai kamar wadda take ƙoƙarin yin wani abu. Gaba ɗaya abin da yake faruwa yanzu yana da matuƙar ɗaure kai. Na kasa bambance tsakanin ƙarya da gaskiya. Ina buƙatar in ganni a cikin ɗakina, in kwanta a kan katifa ta in yi tunanin abin da yake faruwa. Na gyaɗa kai a hankali dai na ce, "To shikenan, zan koma ciki, a gaida gida." Kafin ma ya samu damar daga baki ya maido min amsa, maybe juya amsa. Juya da sauri na ɗaga kafata na fara tafiya na ce. Ya ce, "Naila, Muhammad ne fa." Na ji na tsaya cak kamar wadda aka kafe, a hankali na juya. Zuciyata tana bugu da ƙarfin masifa. Cikin idanun shi haka nake kallo directly. Ina laliban wani alamu da zai nuna wasa yake yi a cikin idanun nashi. Tunani nake, ta yaya aka yi ya san zance na da Muhammad? Ko dai yana daga cikin abokanan shi ne? Haba, babu mamaki. Kila ma Muhammad ɗin abokin shi ne, kila shi yasa zai biyo shi su zo tare ko? Na ɗauke idanuna daga kan shi zuwa cikin motar shi, so nake ga ko akwai alamun mutum a ciki. Amma duhun gilashin motar ya hana in hango komi. Kallon kallo muka fara yi da shi, ganin ba shi da niyyar yi min ƙarin bayani akan wannan ƙatoton al'amari. Ya sa na buɗe baki kamar wacce take tsoron magana na ce mishi, "Ai na ka san Muhammad, ka san shi ne. Akwai wani filin da yake damuna daga can ƙasan zuciyata, wani ɓangare ne yake jefo min tambayar anya, amma nake danne shi tun ƙarfina. Babu wata anya ko tantama, babu abin da yake faruwa. Ya Bilal ba wani ba ne face aboki ko kuma wani da ya san zance na da Muhammad. Babu ƙari akan haka." Maimakon ya bani amsar tambayar da ya min, sai ya ɗaga ƙafa ya fara takowa a hankali har ya iso dab da ni, ni kuma saboda tsabar rikici na rasa ta ya zan iya ɗaga ƙafa in yi baya duk da cewa mun ɗan yi kusanci da shi. A hakan ina iya shaƙar ƙamshin turaren da ya fesa kamar tufafin na nutsa a fuskata. Ya ɗaga yatsar shi manununiya ya nuna setin ƙirjin shi ya ce, "Ni nan, kalle ni nan Naila, ni ne dai Muhammad ɗin da yake jira, Muhammad naki wanda zai zo ya ganki." Na ƙura mishi idanu kawai, idan banda bugun zuciyata babu abin da ya canja daga yanayin motsin jikina, kila ma sandarewa ne a tsaye ban sani ba. Ban san me yasa ya Bilal zai ji buƙatar yi min irin wannan wasan ba. Halayen shi na kamewa da rashin son wasa ya sa kwata-kwata na kasa yarda da cewa tsokana ce kawai, kamar yadda nake nanatawa kaina domin ƙaryata abin da zuciyata take faɗa min.
Tunda na bayyana a gaban Yaya Bilal yanzu. Allah kaɗai ya san iya lokacin da na ɗauka a haka, kawai ina kallon shi kamar wata baƙuwar halitta. Na rasa gane a duniyar da nake, shin duniyar mafarki ce ko kuma ta gaske? Na samu kuzarin ɗaga baki da ƙyar bayan dogon lokacin nan. Na ce, "Wani Muhammad kake magana a kai, yaya?" Ya saka hannu cikin aljihun rigar shi, ni kuma kamar sakara ina bin hannun nashi da kallo. Ya ciro waya ƙirar iPhone fara kalla ita. Ina kallo ya unlocking ɗinta ya fara danne-danne. Ba ɗau lokaci ba waya ta hau ƙara da vibrating a hannuna. Sunan Muhammad ya fito ɓaro-ɓaro a jiki, yayin da a gefe guda kuma yaya yake nuno min wayar hannun shi fuskata. Lambar waya ta ce ita ma ga ta nan da sunan baby na a jiki, ga kuma hotona a kai. Ya ce, "Ko ba ki yarda da cewa ni ne Muhammad ba, kina buƙatar wata shaida ce ta daban?" Gaba ɗaya na rikice, na rasa abin da zan tunana a cikin raina, me ke faruwa ne wai? Mafarki nake yi ko kuma ƙwaƙwalwata na fara samun matsala ne, ko kuma ƙwaƙwalwar Yaya Bilal ɗin ce ta samu matsala? Kamar wata mahaukaciya sabon kamu haka na fara ja da baya ina girgiza kaina, komi juya min yake yi shi kanshi. Yayin da ke gabana bana ganin shi sosai, da alamu hawaye ne suka ciko min idanu. Na ga lokacin da yaya fara biyo ni shi ma tun yana tafiya a hankali har ya ɗaga ƙafa sosai ya tadda ni, ya kai hannu da niyyar kamo ni, yana mai ambatar sunana yana kira na baby na. Ko rufe baki bai kai ga yi ba na juya na ɗaga ƙafa a sukwane na faɗa hostel. Wani daga cikin security yana tambaya ta lafiya lau me ya faru, amma na kasa amsa mishi. Tunani ɗaya ne zuwa biyu a cikin raina a wannan lokacin. Lallai na cika sakara mara tunani. Ta yaya aka yi duk tsayin wannan lokacin da muka ɗauka muna waya da shi ban taɓa ɗaukan muryar shi ba? Baya idanuna suka rufe ne, ta yaya ma na sake irin haka? Kuskure ne ko kuma rashin sani? Na san ki farin sani. Sunana MB, ina aiki ne da kamfanin buga takardu. Of course ya san ni farin sani lokacin da ya fara faɗa min haka. Yaya Bilal shi ne fa MB, yana nufin Muhammad Bilal. Yana aiki da kamfanin buga takardu, dama mutumin da yake aiki a Daily Trust. Ai dole ma ya sarrafa takardu. Mai yasa ban taɓa yin irin wannan tunani ba sai yanzu da ta faru ta ƙare, babu zancen komawa baya ai. A ƙofar ɗaki muka ci karo da Esther, ita kuma za ta fito. Ta biyo bayana da sauri ganin yadda na wuce ta a rikice tana jefa min tambayar lafiya, amma na kasa ɗaga baki in bata takamaimiyar amsa. Na daɗe da gyalena da wayata na jefa da su kan katifa, ni kuma na silale na zauna a tsakiyar ɗakin. Gaba ɗaya na rasa abin da yake min daɗi, shin wai ko dai mafarki nake? Esther ta dafa ni tana shafa bayana a hankali. Ta ce, "Naila, me yake faruwa ne? Wani abu ya faru da Muhammad ɗin ne?" Na bi ta da kallo kawai. Ban san me zan ce mata ba. Kai ko da na ɗaga baki ma bana tunanin magana za ta iya fita. Don haka na ci gaba da binta da kallo kawai. To uwa, a nan za mu dakata. Sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.